Bismillahirrahmanirrahim. Uwar gafalallu. Babi na 40. To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe ta da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, bayan mun tsaya inda wallahi kin gansu 17,000 ya ce na jajari. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. To masha Allah, Allah ya ba mu kasuwa. Amin ya Allah. Daman addu'a za mu dinga yi, Allah ya kawo kasuwa. Ya ɗora mu akan mutane su so kayanmu, su siya kayanmu. Jalila ce ta ce amin ya Allah. Unguwar Tudun Yola. Sallama su Rufai da suka yi mata. Raka su ta yi ta dawo ta shiga bedroom ɗinta. Ta cire kayanta. Ta ɗora tawul ta shiga toilet, wanka ta yi ta fito. Bude wardrobe ta ɗauki kayanta ta saka. Ta kwanta a kan gado, bacci ne ya ɗauke ta mai cike da daɗi. Unguwar Tudun Yola. Sallama su Rufaida suka yi mata, raka su ta yi ta dawo ta shiga bedroom ɗinta. Ta cire kayanta. Ta ɗaura tawul ta shiga toilet, wanka ta yi ta fito. Ta buɗe wardrobe ta ɗauki kayanta ta saka. Ta kwanta a kan gado, bacci ne ya ɗauke ta mai cike da daɗi. Sai ƙarfe 1:30 ta farka, da sauri ta miƙe tana zuba hamma. Ɗaukan hijabinta ta yi ta saka ta fito a falo. Ta yi kicibis da shi yana gyara hula. Tashi kafiya na ce. Kallon ta yi ce, me yasa kika fita ɗazu? Ban baki izinin fita ba. Gabanta ne ya waɗi, ta fara wasa da 'yan yatsunta. Maimaita mata tambayar yayi ya ƙara da cewa, ke waye faɗa miki haka ake kula da miji? Daga jin baƙi kin fita kin bi su. A hankali ta ce, kai haƙuri, insha Allahu zan gyara. Kin gama baccin kin fito, ke ga ki a ceci mala'ikun tauna, ko sallah biki ba. Ƙosawa ta yi da zancen nasa, zama ta yi ta ce, na yi sallar ƙarfe 12:40 sannan na kwanta bacci. Bai ce komai ba ya fita, ajiyar zuciya da sauƙi. Ko daman ɗazu Allah ne ya cece ta, ya kusan saka mata hannu a fan ɗin star. Sai ga su Rufai da nan. Tashi ta yi ta shiga kicin, ragowar abincin ɗazu shi ta ci. Ko da ta gama ci sai ta haɗa kwanuka ta wanke, ta nemi guri ta zauna can kamar an tsikare ta. Ta tashi. Buɗe firij ta yi ta ɗauko lemanta da ya riga ya yi ƙanƙara. Rufewa ta yi ta ɗauko kofi da cokali. Zama ta yi akan dining table da ke kicin ɗin. Ba ta san ya shigo ba, sai jin gyaran muryarsa ta yi ya ce, sannu, ƙanƙara za ki sha, baki san tana da illa ba. Firgita ta yi, ƙirjinta na dukan uku uku, ba ta san ya shigo ba. Sai jin maganarsa ta yi. Takowa ya yi ya zo har inda take, ya ja kujera ɗaya. Zura hannunsa ya ƙasa ya ɗauko jakar ya ɗora a kan dining table ya ce, ko da wasa kan na ƙara ganin ki da ƙanƙara. Irin haka ne idan infection ya kama ki, ki zo kina da na sani. Baki san yana rage wa ma'aurata jin daɗi ba. Da sauri ta dago, sai kuma kunya ta kama ta. To ita me ya haɗa ta da wannan maganar? Tashi ta ba tare da ya kalle ta bai ce, ina zaki? Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, toilet zan shiga. Tashi yana fito da wayarsa daga aljihu yana ɗagawa. Alhaji ya rufe shi da faɗa yana cewa, kai wani irin mutum ne? Ka san manyan mutanen da ka bari suna jiran ka? Ciki har da iyayen Ni'ima. Tun kafin a je ko ina, ka fara gaza ɗaukan nauyin da ka ce ka gani za ka iya. Fita yana cewa, Alhaji kai haƙuri. Wallahi kaina ne yake ciwo, shine na kwanta jiya ban samu bacci ba. Dariya Alhaji ya ce, ai kai kuma da rashin bacci kun ɗaura aure. Sai lokacin da ka gama sannan za ka samu damar yin sa yadda kake so. Ran da babu nauyin kowa a kanka. Fita yana cewa, gani nan. Kashe wayar Alhaji ya ganin ya katse kira. Ya maida wayar aljihu. Ƙarasawa ya yi main falo. Sallama ya yi, waɗanda suka zo taya shi murnar samun nasarar zaɓe suka fara. Ko gaisawa ba a yi ba. Ciki har da Alhaji Mai Tambarawa, abokin hamayyar kasuwancinsa. Gaisa suka yi, ajiye mai kiɗin mota ya ce akwai kaya a cikinta. Ɗan jim ashe sannan ya tura Alhaji Mai Tambara ya ce, a'a, na gode. Allah ya ji kan mahaifa, za ka iya koma da kyautar nan, ta yi yawa. Wata dariya ya ce, kar ka yi haka, sheɗan ne ke mai da hannun kyauta baya. Na buɗe kamfanin kwangila. Yanzu ya ji batu saboda ya buɗe kamfanin kwangila. Ya yi man wannan uwar kyautar, wato zai fanshe a jikin talaka. Tun kan aje ko ina ya fara cin karo da tarin matsaloli.
Bai fa shiga gidan gwamnati ba, amma da ya tashi daga bacci alert ɗin da ya gani yawa ne da shi. Wasu ma bai san a ina suka samu account number sa ba. Yana nan duk mai da musu da kuɗinsa zai yi. Shi ma wannan ya san me zai ce mai ya ce, "To shikenan, Allah ya sa ka buɗe a sa'a." Cikin jin daɗin samun nasara ya ce, "Ko za ki kira iyalan naka mu gaisa domin mu san juna? Gobe insha Allahu zan zo da iyalina. Ya kamata a san juna tun ba yau ba, tun da kasuwancin mu ɗaya." Ɗagowa ya yi mai wani kallo ya ce, "Ba sa kusa, Allah ya kai mu, ina godiya, Allah ya bar zumunci." "Amin ya Allah," ya faɗa yana gyara babbar rigarsa. Sallama ya yi mai, ya tafi gurin su daɗin Ni'ima, ya je mahaifiyar Ni'ima kamar za ta maida shi ciki. Haka suka tafi, ranar sallah ce ke tara shi. Har dare yana baƙi, bai samu kansa ba sai ƙarfe 12 na dare. Yana shiga ya kulle ƙofar. Ga ciwon kai da ya kama shi, ya san stress ne. Har ya yi hanyar ɗakinsa sai kuma ya fasa, saboda ba zai iya haɗa ruwan wanka da kansa ba. Jin kansa yake kamar ya fashe. Ɗakin Mufida ya nufa, a kulle ya tarar da shi. Murda handle ɗin yayi ya ji gam. Da sauri ya shiga ɗakinsa ya buɗe wata loka inda yake ajiye mukullansa. Da ƙyar ya iya gano key ɗin ɗakinta. Ɗauka ya fito, buɗewa ya cikin hukuncin Allah bata bar key a jikin ƙofar ba. Da dama jam lock ne ya shiga. Buɗewa ya lokaci ɗaya idonsa ya sauka kanta. Tana kwance ta yi ɗaiɗai, duk da ran ba wani girma ba ne da shi. Ga wayar ta kusa da ita. Sauti kaɗan kaɗan sai tashi yake. Zama ya a ɗan gurin da ya rage ya ɗauki wayar, bai tsaya jin komai take ji ba. Sai ya kashe. Sunan da ya gani ne ya ɗauki hankalinsa. Jikar Mamman kashi na ɗaya. Karawa ya a kunne domin ji me wannan suna ya ƙunsa. Bai ɗauka ma audio book ba ne. To kun san dai yadda littafin nan yake, ba sai na faɗa ba. Erotic romantic ne. Saukewa ya ko na minti 5 bai yi ba. Gyara mata zaman gashin ta yi da ya rufe mata fuska. Shimi ce a jikinta amma iya gwiwa mai santsi. Hannunta ƙarami ne, wannan karan ta saka bra. Ƙoƙarin cire mata ya fara, a gigice ta farka tana zindima ihu. Ganinsa ta ƙara saka kuka ta ce, "Wallahi zafi suke min, kai haƙuri." Rintsa ido ya yi domin lokaci ɗaya kansa ya sara ya ce, "Ba dole yi miki ciwo ba, kina kwana da wannan abar. Kin yi da ita shine dare yayi bara ki saka saboda sai wa kai cuta." Ture hannunsa ta yi ta ce, "To bara na cire ka fita." Naƙi, ya faɗa ransa haɗe. Wato yarinyar nan ta raina shi. Har shi za ta ce ya fita duk saboda jikinta. Take faɗar haka zai bar mata jikinta. Ta kwaɗanta ta ce, amma ta iya raba mazan kan ai bai ƙarasa ba ya ƙara rintsi idonsa. Baya son tuno maganar tashi ya ce, "Tashi ki je toilet ɗina ki haɗa min ruwan wanka." Da sauri ta tashi tana gyara hannun rigarta. Hijabi ta ɗauka ta fita, zama ya har ta gama ta da ta ce, "Abban Inti, na gama." Tashi ya bai ko kalli inda take ba. Gani ya ba zai iya jurewa ba, dole ko yaya ne sai yayi. Ya rasa dalilin da haka ke faruwa. Zaman sa shekarun baya mace baya gabansa. Haka zaman da ya da Ni'ima, amma wannan ba hali ya keɓe da ita. Sai ya ji wani azababben feelings ya ke taso masa. To ai bai kamata ya fushi ba. Sadaki ya biya har 150,000. Duk da wurinsa ba wani kuɗi ba ce, amma daga gurinsa ta fito, dole a kai mai. Amma shi ne za ta dinga koke-koke akan haƙƙinsa. Bayan wani ƙato har ciki ya yi mata. Ji ya yi ina ba zai iya yin komai ba. Fita yi cikin sassarfa da kallo ta bayansa. Cire key ɗinsa ta yi ta ajiye ta kulle ƙofarta. Domin kar ma ya ƙara buɗe mata ƙofa. Kashe fitila ta yi da yake a ɗazu bacci ne ya ɗauke ta. Bata kashe ba, komawa ta yi ta kwanta tana cikin ajiyar zuciya. Ɓangaren Ashko yana yin wanka ya fito, buɗe firij. Akwai fil da ya ajiye, ɗauka ya ɓallo ya watsa a baki. Buɗe gorar ruwan ya kora maganin da ya sha. Gumi ne ya shiga wanke mai fuska da jikinsa baki ɗaya. Yana jin wata kasala na rufe shi. Duk kuwa da irin AC da take aiki, jiya ɗakin ya yi zafi. Kwanciya yi sai yanzu ya tuna shaf ya manta wannan yau. Banda fresh milk da ya sha bai ƙara shan komai ba. Aiki ya yi wa ƙwaƙwalwarsa yawa. Gashi ko su barista bai waya da su ba, balle ya ji sun koma gida lafiya. Ɗaukan wayar sai ya yi musu apologies message, sannan ya kashe.
Kasa samun sukunin mara sai gurin asuba abin ya lafa mai. Rintse ido ya ba zai iya fita masallaci ba, duba da yanayin tsaron da ake bashi ma. Lamarin sai yake ɗaga mai hankali, sai yake jin wani iri. Fin mutane ko me ake tsayawa a kansa har ya idar da sallah. Tashi ya ɗauro alwala duk da mararsa ta cika, amma har yanzu jikinsa bai dawo normal ba. Bayan ya idar da sallah sai ya yi azkar, ya yi karatun Ƙur'ani. Sai ƙarfe 8 ya tashi shiga toilet ya yi wanka. Ya fito riga T-shirt blue color ya saka. Ya yi kyau kamar me. Fitowa falo ya tararwa har ta gama breakfast. Tana jira akan dining table da ke falon, hankalinta kwance. Tana ta aikinta cikin nutsuwa. Ɗagowa ta yi jin takun mutum, durƙusawa ƙasa ta yi ta ce, "Abban Anti, ina kwana?" "Alhamdulillah," kawai ya ce mata yana zama akan ɗaya daga cikin luxury sofa. Tamkar mai raɗa ta ce, "Ga breakfast na gama." Iya yi tamkar bai ji ta ba. Banda iskanci haka ake magana ƙasa-ƙasa? Komai nata cikin sanyi bayan yana jin lokacin da take magana da su Ilham. Har da ɗaga murya da dariya. Maimaitawa ta yi a lokacin ya ɗago. Ganin ta yi da ɗan ƙarfi a lokacin da ta yi mai magana cikin ɗarɗar ne. Kar ya gwale ta. Ganin ta yi shiru tana jiran me zai ce, sai da ya gama shan ƙamsinsa sannan ya ce, "Ok, kawo min nan." To ta ce ta fara haɗa mai yadda ta san zai buƙata. Wainar shinkafa ta yi, ba ta san ko zai ci ba. Da haka ta sa mai biyu da yake manya ce. Sannan ta zuba mai miya, ɗaukan drinks ɗin ta yi na abarba da kwakwa. Ajiye mai ta yi a gabansa, ƙamshi ne ya bugi hancinsa. Lemon ne ma ya ƙara burge shi ganin yadda ya wata kala abin sha'awa. Cire hannunta za ta yi sai ji ta yi ya riƙe mata hannu, gabanta ne ya waɗe. Ta ɗago ta zuba mai manyan idanuwanta, shi ma su ɗin ya zuba mata. Sai dai ko kallon sa na sekon ɗaya ta kasa yi. Da sauri sai ƙasa da idanunta, haɗe rai ya ce, "Kalle ni." Bakinta na rawa ta ce, "Ba zan iya ba." "Saboda me?" ya faɗa yana ƙara kafe ƙirjinta da kallo, wanda duk da hijabin da ta saka ga tudun suna. Ƙasa ta ƙara yi da idonta ta ce, "Ba komai." "Ƙarya kike, faɗa min. Wayya ma kike kallo na da ba kya son gani na? Daga kuka sai guduwa da ke, yau sai kin faɗa min. Ko yanzu na yi miki abin da zaki sha mamaki." Haɗiye wani yawu mai kauri dai ta ce, "Wallahi ba komai." "Ƙarya kike min, faɗa min gaskiya. A siffar dodo kike kallo na ko?" Kuka ta fashe da shi, da sauri ya ce, "Kafin na fasa miki baki ki rufe min baki." Jan bakinta ta yi ta tsuke, gabanta na dukan uku uku. Ƙoƙari take ta kwance hannunta amma ina, ta kasa. Bai ba ta damar hakan ba. Sai hawaye ne ke zubowa daga idanuwanta. Kuka kuwa ta daina, haɗe rai ya ƙara ya ce, "Me na ce miki?" Ina, hawayenta sun kasa tsayawa. Kuka take sosai, jikinta har rawa yake. Ganin kamar tana shirin sume mai sai ya sake ta. Matsawa gefe ta tana mazurai, yawa wacce ta yi wa sarki ƙarya. Tashi ya yi wanko hannunsa ya dawo ya ce, "Zo mu ci." Da sauri ta dago kai ta kalle sa ta ce, "Ba yanzu zan ci ba." "Ai kuwa kin ci ƙarya. Zo mu ci sai ki ƙaro mana." Bayan da ta iya haka ta wanko hannunta ta yi bismillah ta fara ci. Cikin nutsuwa guda ɗaya ta ci ta zare hannu ta ce, "Na ƙoshi. Na ƙaro maka?" Lallai, shi ya saka cikinta kullum a shafe. To har ina abincin ya je mata ta ce ta ƙoshi. Ɗaukar lemo ya yi sha sannan ya ce, "E, ƙaro, amma dole ki ci." Tashi ta yi ta ɗauki plate ɗin, tafiya ta yi ta zubo mai. Ta dawo tana ƙoƙarin tashi ya ce, "Zauna mu ci." Ganin ba alamun rahama a fuskarsa, dole ta zauna ta fara turawa da ƙyar. Biyu ta ƙara ci sannan ta yi na raina rai da ido ta ce, "Wallahi na ƙoshi, na ƙara cin wata amai zan yi." "Ke daman amai yana miki wuya ne?" Ƙasa ta yi da kanta tana zarar tissue za ta goge hannunta. Ji suka yi an banko ƙofa, da sauri suka juya. Nima ce ta ci ƙananan kaya sai juya ƙugu take, kamar an tada akuya a tsaye. Banda abinta ta bari masu abu su yi mana. Abin dariya ya so ba Mufida, amma sai ta ja bakinta ta tsoke. Shi kuma uban gayyar zuba mata ido yake, yana mata wani irin kallo. Har ga Allah halin Ni'ima ya fara isarsa. Sai shegiyar fitina kullum bakinta yana kan Mufida. Yarinyar da ko tunawa da ita ba ta yi, rayuwarta kawai take yi.
Da ƙyar ta isa sai ta nutsuwarta ta yi. Gaskiya yana mata rashin adalci. Tunda ya aure ta ya taɓa zama ya ci abincinta ko kuma su ci tare? Idan bai mai ba sai ya faɗa mata. Ai ita ba baƙuwar zafi ba ce, sai ta zauna ta ƙara girka wani. Amma Jibi har da zama su ci abinci. Ta lura yarinyar nan 'yar bariki ce namba ɗaya. Hadiya mugun yawu ta yi ta ce, "Assalamu alaikum." Gyara zaman ta yi ta amsa sallamar ta tare da cewa, "Barka da zuwa, anti. Mun tashi lafiya?" Lafiya kawai ta ce ta ƙara so zama ta yi ta ce, "Honey, gurinka na zo. Ka tashi lafiya?" Tashi ya ce, "Alhamdulillah, kin tashi lafiya?" "Alhamdulillah. Ki dan ba mu guri, wannan maganar bata shafe ki ba. Family issues ne." Tashi Mufida ta yi ta bar gurin bata ce komai ba. Ajiyar zuciya Ni'ima ta sauke ta ce, "Honey, kawai zan je asibiti, wannan fa jinin ya ki ɗaukewa. Kuma ni ba haka nake ba. Gaskiya ya kamata kar a yi sakaci. Ƙarshe matsalar tafi ƙarfinmu." Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "To yanzu yaushe za mu? Ka san ana so miji da mata su je a tare saboda shawarwarin da za a bayar. Duk abin da ke buƙata zan baki, ba sai na je ba. Zan tura miki kuɗi ta account ɗinki ki duk abin da ya dace." Wani takaici ne ya ishe ta ta ce, "Tsakani da Allah ba kai min adalci. Kwanaki ba ɗaukar Mufida kai ba ko ka tafi asibiti? Ko ita yarinyar goye ce da ba za ta iya kai kanta ba?" Tissue ya yaga yana goge hannunsa ya ce, "Na gama magana. Idan hakan bai miki ba, to za ki iya duk abin da ya dace. Ba na son fitina, Ni'ima." Tashi tai tana riƙe hawayen da suka zubo. Da ƙyar ta iya cewa, "Okay, na gode, sai an jima. Ai yau kwana na ne. Allah ya kai mu kawai," haka ya ce. Fita ta yi tana bar da pillowcase ɗin da Mufida ta zauna a kai. Kai ya girgiza yana fatan Allah ya shiri Ni'ima. Daman shi ya san za a rina, wai an saci zanin mahaukaciya. Tana fita kai tsaye part ɗin da ta nufa, abaya ta zura akan kayanta. Ta ɗauki key ɗin motar ta da aka saka mata a lefe. Yafa mayafin abayar ta, ta ɗauki jakarta da wayarta. Ta fito kai tsaye inda aka yi fakin motar ta nufa. Yau za ta fara hawanta. Danna remote ta yi, tuni ƙofar gidan gaba ta ɗanyi wata ƙara. Alamar key ɗin da aka saka ya buɗe. Shiga ta yi ta saita komai, sannan ta tada ita hankali ta yi baya. Sannan ta dawo gaba, tafiya ta fara yi cikin nutsuwa. Saboda bata wani ƙware sosai ba. Horn ta yi wa mai gadi ya buɗe mata. Sai ta ga sojojin da aka zube a ƙofar gidan nasu. Wayarsa ce ta yi ringing, ganin mai kiran ta ja dogon tsaki. Dama ta san a son zuciyar Sauda ba za ta iya dogon fushi da ita ba. Barin ma da ta ji mijinta ya samu nasara. Ai ta san yanzu za ta dawo mata matar da ta ce za ta ga abin da zai faru. Ita har yau bata ga komai ba. Rejecting kiran ta yi tana ci gaba da tuƙi tana ‘yar waƙar ta. Har ta isa gidan Anty Jidda, fakin ta yi ta fito. Cikin isa take taku har ta isa babban falo. Sallama ta yi, Unaisa da take breakfast ta amsa sallamar ta. Ta da cewa, "Anti, barka da safiya." Zama ta yi ta ce, "Yauwa, ina Anty Jidda?" Ɗan jim ta yi sannan ta ce, "Ƙawarta ta zo, suna sama." "Okay, zauna, ba sai kin je kin kirawo ta ba. Bara na je na kira ta." To ta ce kawai tashi ta yi ta hau sama. Knocking ta yi a hankali. Bude ƙofar ƙawar Anty Jidda ta yi. Wata hamshakiyar mace, daga ganin ta kaga Hajiya, ta ce, "Sannu." Sannan Ni'ima ta ce tana ƙoƙarin shiga. Matsa mata ta shiga, Anty Jidda na toilet. Zama ta yi ta ɗauko wayarta tana dannawa. Fitowa daga ɗaki Anty Jidda ta yi ta ce, "A yau ke ce a gidan nawa?" Ajiye wayar ta yi ta ce, "Eh wallahi anti, ina kwana?" Zama ta yi tana tsane ruwan jikinta da tawul ta ce, "Lafiya ƙalau alhamdulillah, ya ƙanin nawa?" Ɗan jim ta yi ta kalli ƙawar Anty Jidda ta ce, "Dan Allah ko za ki iya ba mu minti 10?" Tashi Hajiya ta ce, "A haba, ba damuwa. Yanzu ma nake shirin tafiya, amma ƙawata kin yi kyau." Dan yatsa na fuska ta yi domin san ba ta yi mata ba. Banda son duniya irin na matan nan, ita za ta ce wa ƙawata, maimakon ta kira ta da ‘yata tab. Allah ya shirya mu, ta faɗa ka a zuciyarta. A fili kuwa sai ta ce, "Na gode." Bude jakarta ta yi ta ciro compliment card ɗinta ta ce, "Ga wannan, duk lokacin da kike da isasshen time ki kira ni." "Okay, na gode," ta faɗa tana karɓa. Turawa ta yi a jakarta Hajiya ta ce, "In Jidda, sai an jima mun ƙara haɗuwa." "Okay, sai mun yi waya." "To shikenan," ta faɗa tana fita. Ya zama ta yi ta ce, "Anti, ina kika samu matan nan?"
Hajiya Farida Lagos ƙawata ce, tare muka yi makaranta da ita. To wannan taron tsofaffin ɗaliban da aka yi, a nan muka ƙara haɗuwa har muka yi canjin namba. Mutuniyar kirki ce, a garin Lagos aka haife ta. Daga baya suka dawo nan. To iyayenta sun koma, amma ita ta yi aure har ta fito. Shine ta kasa koma gaban iyayenta saboda business.